Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa, kashi na 19, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku a koda yaushe. Kuka Anisa ta dinga yi tana ce ma Mujahid ya ajiye ta kawai ya tafi. Bai ko saurare ta ba, ya ci gaba da sharara gudu har ya yi ma Hajiyar nisa, ko hango ta baya yi. Ya tsaki ya ce, "Allah ya sawaƙe." Ta madubi ya lura da kamar baƙaƙen motar da ke bayan shi, shi suke bi. Ya canja hanya ya ga sun biyo shi. Bai gama tabbatar da shi suke bi ba sai da ya shiga wani layi ya ga ɗaya yana neman shan gaban shi. Ya taka birki da ƙarfi, hakan ya sa Anisa ta fasa ihu don ta zata Hajiyar ce ma ta riske su. Ta ga wasu ƙattun mutane biyar sun fito suna nuna masa bindiga wai ya fito, ga layi babu kowa. Mujahid ya girgiza kai ya ce, "Ya salam." Ya yi wani irin ribas ya canja hanya kamar za su tashi sama. Mutanen suka shiga tasu motocin su ma suka bi shi da gudu, tunda take ba ta taɓa ganin tashin hankali irin na lokacin ba. Kuka take tana ihu tana rirriƙe shi. Wai ya buɗe mata motar ta fita, ya rasa da wanne zai ji kuma. Hakan ya sa ya rasa yadda zai yi. Ya ƙara wa motar tashi wuta su lula wani gun daban, hakan ya sa watsa mata mari. Ba shiri ta nutsu ta silale daga kan kujera. Ya dinga sharara gudu suna bin sa a baya har cikin ikon Allah ya samu tazara sosai tsakaninsu. Shi ma ta dalilin wata mota da za ta juya ya ga wani guri da ake fakin mota, ya ribas da sauri ya dawo ya shige tsakanin motocin da ke wajen ya kashe motar. Ya dafe kansa yana ganin su suka zo suka wuce da gudu. Ya juya yana kallon Anisa da har lokacin take kuka. Bai ce komai ba ya ji an ƙwanƙwasa motar, ya zuge gilas. Mutumin da ke tsaye kan motar ya ce, "Biya faki, malam, ba kyauta ba ne fakin ɗin." Ya ciro 2,000 ya miƙa masa ya ja motarsa. Mutumin a tunaninsa gyara fakin ɗin zai yi, sai kuma ya ga ya yi gaba. Mujahid bai ce ma Anisa komai ba, direbin kawai yake a hankali yana share zufar da ke keto masa da hanki. Wayarsa ta yi ƙara. Ya daga kiran da sallamarsa, maimakon ta amsa kawai sai ta hau shi da bala'i. "Prince, dama ka komo Najeriya ne don ka ɗauko mani magana ko? Wacce yarinya ce kake tare yanzu? Har yanzu halin banzan nan naka yana tare da kai ko? To wallahi tun kan raina ya gama ɓaci, ka kamo hanya ka taho nan ko kuma na haɗa ka da ubanka. Maza maza ka rabu da yarinyar nan, umarni nake baka ba shawara ba, mutumin banza kawai." Bai ce mata komai ba, ya tsira ma titi ido har ya kashe wayar. Sannan ya juya a hankali yana kallon Anisa da ta haɗe kai da gwiwarta. Ya san Hajiya Haidar ce ta kira ta. Ya tada motar a sanyaye ya bar wajen. Yana isa gida ya yi hon, mai gadi ya buɗe gate, ya fakin ya fito ya zaga. Ya buɗe mata mota yana kallon ta. Ba ta ɗago kanta ba bare ta fito, ya ɗago ta ya ce, "Anisa, mai yasa kike tada min da hankali ne? Ki bar ni na ji da abin da ke gabana mana." Bata ce masa komai ba sai kukan da take, hakan ya sa ya kamo hannunta ya fito da ita daga motar ya kulle, sannan ya ja ta suka shiga gidan. A buɗe suka tadda gidan, bai yi mamakin hakan ba sanin Haidar zai zo dama.
Suka shiga falo suka tadda shi kwance kan doguwar kujera. Yana sanye da ƙananan kaya, lemo a gefensa kan tebul, yana danna wayarsa. Ya juya yana kallon su har suka ƙaraso cikin falon. Mujahid bai ce masa komai ba. Ya ja ta suka yi hanyar stairs. Ta juya tana kallon Haidar da ya bi su da kallo har suka haura stairs ɗin. Ɗakinsa ya shiga da ita ya ce, "Kallon me kike masa haka?" Ta girgiza kai bata ce komai ba, ta zauna kan kujera, ya zauna kan gado yana kallon ta ya ce. Ta ce, "Yayana, su waye mutanen nan?" Ya kau da kansa ya ce, "Mom ɗinsa ce ta tura mana suna sani." Bata sake cewa komai ba, ya durƙusa gabanta ya ce, "I'm sorry ƙanwata, kin sa na mare ki ɗazu." Ta yi murmushi bata ce komai ba, ya miƙe ya ce, "Ki je ki yi wanka ki yi sallah, ni ma zan je na yi." Bata masa musu ba, ta fita daga ɗakin ta hanyar ɗakinta da ta je ta yi wanka, ta yi alwala, ta fito ta canja kaya. Ta yi sallah. Tana zaune kan dadduma ne ya shigo ya ce, "Haidar kaɗai a falo, je ki ki taya shi hira." Ta girgiza masa kai bata ce komai ba, ya jawo hannunta suka sauka downstairs. Yana zaune ya tsira ma TV ido, Mujahid ya zauna gefen shi ya ce, "Ya sai ka ji daban ko Ali?" Haidar ya ɗan yi murmushi bai ce komai ba. Anisa ta zauna kan kafet a tsakiyar falon tana sata kallon Haidar ɗin. Shi ma sata kallon ta yake, suna haɗa ido ta ɗauke kanta da sauri. Shi ma ya kau da kansa ya ci gaba da kallon shi. Can ya ce, "Na ga kun daɗe." Mujahid ya ce, "Ba dole mu daɗe ba, mun tsallake rijiya da baya ne fa." Haidar ya ce, "Me ya faru?" Nan Mujahid ya sanar da shi duk abin da ya faru tun bayan fitarsa a kotu. Haidar ya girgiza kai bai ce komai ba dan takaici hali irin na uwar shi. Can ya ce, "To ina Anisa take kwana yanzu?" Mujahid ya ce, "Nan gidan." Haidar ya ce, "Kai fa?" Mujahid ya masa wani irin kallo sannan ya ce, "Ina zan kwana da ya wuce nan?" Haidar bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da kallonsa. Bayan silent na kamar minti 10 ne ba wanda ya magana, Mujahid ya ce, "Bari zan je wajen sai da abinci na dawo yanzu." Haidar ya ce, "Okay." Ya miƙe yana kallon Anisa ya ce, "Tashi mu je ƙanwata." Ta ɗan saci kallon Haidar da ke kallonta, ta girgiza kai da sauri ta ce, "Yayana, na gaji, ni tsoro nake ji." Mujahid ya tsira mata ido yana kallonta, ita kuwa ta ci gaba da kallonta bata bari sun haɗa ido ba. Haidar ya ce, "Ku je mana Anisa." Ta girgiza masa kai bata ce komai ba. Mujahid ya juya ya fice daga falon ya shiga motarsa ya fita. Bayan kamar minti 5 Haidar ya ce, "Me yasa baki bi shi ba Anisa?" Bata ce masa komai ba sai kukan da ta fara yi. Ya dawo gabanta ya durƙusa yana kallon ta ya ce, "Kuka kuma Anisa, me ya faru?" Ta dago tana kallon kyakkyawar fuskarsa, ya tsira mata ido yana kallon ta. Ta sunkuyar da kai da sauri ta ci gaba da kukanta. A hankali ya ce, "Ya isa haka Anisa, ko Mujahid ɗin za ki bi?" Ta girgiza masa kai, ya zauna yana kallon ta sannan ya ce, "Yaushe rabon da ki yi magana da Ammi?" Ta girgiza masa kai tana hawaye ta ce, "Tun ranar da Baffa ya ɗauke ni da daddare bayan mun dawo daga shopping da kai da Firiti." Haidar ya murmushi ya ce, "Kar ki damu, tunda yana hannu yanzu sai faɗi inda ya kai Ammi." Ta yaɗa masa kai kawai, ya saka mata murmushinsa mai kyau. Ta sunkuyar da kanta da sauri, duk a takure take. Zauna yadda ya yi kusa da ita sai gyaggyara hijab take. Da ya lura da haka ne ya sa ya koma kan kujera ya zauna, sai famar satar kallonsa take. Da ya juya sun haɗa ido sai ta sunkuyar da kai da sauri. Ana haka Mujahid ya dawo. Ya ajiye ledojin hannunsa kan dining, bai ko kalle su ba ya haura sama. Ta bi shi da kallo sannan ta juya tana kallon Haidar da ke kallonta. Ta kau da kanta da sauri ganin Mujahid ya ƙi saukowa har na kusan minti 30. Ya sa ta miƙe ba tare da ta kalli Haidar ba ta ce, "Zan je in kwanta." Bata jira cewarsa ba ta haye sama ta yi ɗakin Mujahid. Yana kwance kan gado ya lumshe idonsa, ta zauna gefen shi tana kallon shi ta ce, "Yayana." Mujahid ya buɗe ido a hankali yana kallon ta, fuskarsa a ɗaure. A hankali ta ce, "Ka gaji ne?"
Ya miƙe zaune yana bana ciki da gulma ya ce mata, "Ki koma inda kika fito, ina ruwanki da gajiyata?" Ya yi tsaki ya miƙe tsaye ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da kallo da mamaki, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Shi kwa downstairs ya ɗauko leda abincin ya ajiye gaban Haidar yana kallon shi ya ce, "Na san ka kwana biyu baka ci irin wannan ba, aboki." Haidar ya yi murmushi bai ce komai ba. Mujahid ya ɗauko plate a kicin ya zuba musu. Ya fara cin nashi. Haidar ya sauko daga kan kujera ya ɗauki spoon ya ce, "Anisa fa, ita ba za ta ci ba ne?" Ba tare da Mujahid ya kalle shi ba ya ce, yana cin abincinsa ya ce, "Ai nan na barku. Ban san inda take ba." Haidar bai sake cewa komai ba ya shiga cin abincin gabansa a hankali. Har suka gama bata sako ba Haidar ya miƙe ya hanyar stairs. Mujahid ya bi shi da kallo har ya haura sannan ya yi tsaki ya miƙe ya fice zuwa balcony. Kwance Haidar ya tadda ita a ɗaki tana kuka, ya ƙaraso kusa da ita ya dafa gadon ya ce, "Me ya same ki, Anisa? Kukan me kike yi?" Ta kasa ce masa komai sai kukan da take sosai. Ya zauna gefen gadon yana kallon ta, ta miƙe zaune tana kallon shi tana kukan. Ya girgiza kai ya ce, "Ba na son haka, Anisa, ki gaya min kukan me kike yi haka, an maki wani abun ne?" Ta girgiza kai da ƙyar cikin kuka ta ce, "Ni ban san me na yi ma yayana ba yake fushi da ni." Haidar ya tsira mata ido yana kallon ta ya kasa cewa komai. Can ya kau da kai a hankali ya ce, "To ki tambaye shi mana." Ta girgiza kai ta ce, "Ba zai kula ni ba." Haidar bai sake ce mata komai ba ya miƙe ya bar ɗakin. Ta bi shi da kallo tana ci gaba da kukanta. Balkoni ya tadda Mujahid ya ce, "Anisa ta ce bata san me ta maka ba kake fushi da ita. Tana can tana kuka." Mujahid ya miƙe a fusace ya ce, "Sharri za ta min wai ina fushi da ita." Ya shiga gidan a fusace ya Haidar ya bi shi da kallo ya hanyar ɗakin da take. Tana nan yadda take ya ƙarasa cikin ɗakin yana kallon ta ya ce, "Mene miki Anisa kike kuka?" Bata ce masa komai ba ya zauna gefenta ya ɗago kanta yana kallon ta. Ya yi murmushi ya ce, "To yi haƙuri ƙanwata, ni ban yi fushi da ke ba." Ta girgiza kai ta faɗa kan shi cikin kuka ta ce, "Allah fushi kake da ni." Ya rungume ta ya ce, "A'a ƙanwata, ni ban yi fushi da ke ba." Daidai nan Haidar ya shigo ɗakin yana kallon shi. Kasa ƙarasowa cikin ɗakin ya ɗauke kansa da sauri Anisa ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta daga rungumar da Mujahid ya mata. Ya sake ta ya ɗago kanta yana goge mata fuska ya ce, "Ka ga yaya Haidar, na lallashe ta." Haidar ya gyaɗa masa kai kawai da ƙyar ya fita daga ɗakin. Tare suka sauko ƙasa Haidar na zaune ya jingina kansa da kujera Mujahid ya ɗauko mata abincinta ya ce, "Maza ki ci abinci. Na san kina jin yunwa." Ta jawo abincin a sanyaye tana kallon Haidar ta ce, "Ya Haidar, ka ci?" Kai kawai ya gyaɗa mata sannan ya ce, "Mujahid, ka ban makullin mota zan fita ne." Mujahid ya ce, "Ka je ina? Ai kai da fita sai bayan kwana 2. Hajiya kaɗai ma ta ishe ka yanzu." Ya girgiza kai ya ce, "Ba gida za ni ba." Anisa ta marairaice ta ce, "Ya Haidar, kar ka tafi don Allah, ba na son a sake kama ka." Bai ce mata komai ba Mujahid ya ce, "To ka ji dai." Shi dai bai ce musu komai ba idonsa na sama. A kan ring bell ɗin gidan gaba ɗaya suka juya suna kallon ƙofar. Mujahid ya miƙe ya isa bakin ƙofar yana leƙa ta gilas ya ga waye. Ya buɗe ƙofar yana murmushi ya ce, "Bebin yayanta." Ko kallonsa ba ta yi ba ta shigo falon ta taho da gudu ta faɗa kan yayanta. Ya rungume ta yana, "Firiti na, daga ina haka?" Tana murmushi ta ce, "Daga gida mana yayana, na yi missing ɗinka sosai." Ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinki ƙanwata." Anisa ta yi murmushi ta ce, "Firiti, ranar nan ko sallama babu kika wuce ko?" Ko kallonta Firiti ba ta yi ba ta shiga buɗe ma yayanta abin da ta kawo mishi a leda. Jikin Anisa ya yi sanyi ta juya tana kallon Mujahid da ke danna wayarsa. Fura mai sanyi ta kawo wa yayanta da kanta ta ɗauko kofi a kicin ta zuba masa ya karɓa yana murmushi ya ce, "Na gode ƙanwata." Ya juya ya kalli Anisa ya ce, "Zo ki ɗiba." Firiti ta ce, "Ba shi da yawa fa yaya."
Anisa ta ce, "A'a, na ma ƙoshi." Mujahid ya kalli Firitin ya ce, "Yayanki kawai kika sani a nan ko?" Ko kallonsa ba ta yi ba bare ta tanka mishi, ta ce, "Yaya, don Allah ka wuce Kaduna ko zuwa anjima saboda momi." Haidar zai yi magana Mujahid ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Tashi ki fita." Ta watsa masa rara ta ce, "Babu inda zai je." Haidar ya ce, "Ba na son rashin kunya Firiti, ban san ki da haka ba." Bata ce komai ba ta zauna gefensa ta ce, "Ka ji yaya, ba na son ka saka kanka cikin matsala a banza a wofi. Dubi fa yadda momi da abban su Najib ke fushi da kai." Haidar ya ce, "Na ji Zainab, zo ki wuce gida kar magariba ya yi." Bata yi masa musu ba ta miƙe ko ta ce, "To yaya, zan tafi, sai na dawo kuma." Tana kaiwa nan ta juya tana kallon Mujahid ta ce, "Sai an jima yaya Mujahid." Ya yi banza da ita ta yi gaba abinta. Haidar ya miƙe ya bi ta har suka fita, sannan ya ce, "Me yasa kika yi ma Anisa haka, Zainab?" Ta ce, "Ni me na yi mata yaya? Kawai fa gaskiya na faɗa. Allah furan bai da yawa." Haidar ya ce, "Ki wuce gida direct." Ta ce, "To yaya." Ta ɗaga masa hannu ta fita daga gidan. Bai tare da kowa a falon ba ya shiga. Ya zauna kan kujera ya dafe kanshi nan a haka shi ɗaya a falon har lokacin sallah ya kusa, ya miƙe da ƙyar ya haura sama. Ya shiga ɗakin Mujahid yana zaune kan kujera. Ita kuwa tana zaune gefen shi a ƙasa suna kallon wani American film. Haidar na shigowa ta ɗan matsa da sauri daga kusa da Mujahid. Shi ko ya ce, "Har ka gama hutawa?" Haidar bai tanka mishi ba ya shiga bathroom. Anisa ta miƙe tana kallon Mujahid ta ce, "Zan je na yi alwala." Ya gyaɗa mata kai ta fice. Tare suka fita masallaci da Mujahid, suna fitowa gida kuma Mujahid ya koma siyo musu abinci. Haidar na zaune a falo ta sauko downstairs tana kallonsa ta ce, "Ya Haidar, kun dawo?" Ya mata shiru bai ce mata komai ba. Hakan ya sa ta juya za ta koma, ya miƙe tsaye ya kira ta, ta juya tana kallon shi. Ta ƙarasa, ya ƙarasa gabanta yana kallon ta a natse ya ce, "Ina tarbiyyar da Ammi ta miki, Anisa? Ina kika ajiye? Ina kika ajiye wannan kalmar taki ta ni ba 'yar iska ba ce da kike yawan gaya min a baya? Don ba ki tare da Ammi sai ki watsar da tarbiyyar da ta miki ko? Ki mai da kanki jahila wawiya kamar ba ki taɓa karatun addini ba." Ta girgiza kai a tsorace, "Me na yi ya Haidar?" Ya watsa mata mari ya ce, "Tambaya ta kike, me kika yi?" Ta tsorata sosai ta koma baya ta fashe da kuka. Ya fusgo ta a fusace ya ce, "Ki bani amsa ta." Cikin kuka ta ce, "Wayyo, ka yi haƙuri, ni ban sani ba." Bai bari ta ƙarasa ba ya kai mata wani marin. Anisa ta fashe da kuka a ruɗe dafe da kuncinta tana kallon shi ta durƙushe a wajen. Ya durƙusa shi ma yana kallon ta a nutse ya ce, fuskarsa a ɗaure ya ce, "Mujahid muharraminki ne?" Ta girgiza kai a tsorace tana kuka. Ya ɗaura yatsunsa biyu a kan bakinsa alamar ta yi shiru. Ba shiri ta haɗiye kukan nata sai hawaye da take yi. Ya kau da kansa da sauri idonsa ya kaɗa ya jawur, hakan ya sa ta shiga komawa baya a hankali tana hawaye. Ya juya yana kallon ta a raunane, murya can ciki ya ce, "Ban san za ki ajiye tarbiyyarki mai kyau a gefe ba ki ɗauki wani daban, Anisa. Ban san ke wawiya ba ce sai yanzu, kin bani mamaki. Ke ma yanzu kin zama 'yar iskar da kike yawan ambata min, ke ba ita ba ce a baya. Wallahi Anisa, don baki tare da mahaifiyarki ko kin mata adalci kenan?" Ta fashe da matsanancin kuka tana girgiza masa kai. Muryar tana rawa ta ce, "Wallahi yaya Haidar, ni ba 'yar iska." Ya daka mata tsawa ya dakatar da ita, ya tsit tana tana shashshekar kuka. Tana girgiza masa kai. Ya miƙe a sanye ya hau sama ta bi shi da kallo. Ta kife kanta a gun tana kuka sosai. A haka Mujahid ya dawo ya same ta ya durƙushe a gabanta da sauri. Ya ajiye ledojin hannunsa ya ce, "Anisa, me ya faru?" Bata ɗago ba bare ya yi tunanin samun amsa. Duk ya rikice mata ya dinga tambayar ta me ya faru, me ya same ta, amma ta ƙi ɗagowa. Sai kukan da take kamar ranta zai fita. Ya ɗago ta ya ce, "Haba Anisa, ki min magana mana, don Allah me aka yi miki?"
Ta tura shi da ƙarfi ta fashe da wani sabon kukan tana komawa baya ta ce, "Kar ka taɓa ni." Ya tsaya yana kallon ta da mamaki ya matso kusa da ita ta miƙe tsaye da sauri cikin kuka ta ce, "Ni ka rabu da ni don Allah." Ya yi shiru yana kallon ta ta koma jikin kujera ta sulale ta haɗe kanta da gwiwa ta ci gaba da rera kukanta abin tausayi. Bai sake ce mata komai ba ya yi kam. Kawai ya yi hanyar stairs a sanyaye kukan kam ta yi shi ranar har ta gode wa Allah. Tana zaune kusan ƙarfe 10 ita ɗaya har lokacin a falo ta yi tagumi don hawayen ma har ya gaji ya ƙi fitowa. Haidar ya sauko bai ko kalle ta ba ya shiga kicin ya haɗo tea ya dawo falo ya zauna yana sha yana kallon news. Mujahid ma ya sauko yana kallon Anisa da ta sunkuya da kanta ya ƙaraso cikin falon. Ya ɗauko ledar da ya shigo da ita ɗazu ya buɗe ya ciro mata abincin ya durƙusa gabanta yana kallonta a hankali ya ce, "Ƙanwata, ki ci abinci, ki je ki yi sallah ki kwanta." Komawa baya ta yi da sauri ta fashe da wani kukan muryarta a dashe ta ce, "Ni ka ƙyale ni na ce maka." Ya tsaya yana kallonta da mugun mamaki ya juya yana kallon Haidar da idonsa ke kan TV ya miƙe a fusace ya ƙarasa kusa da shi. Ya cakume shi cikin tsawa ya ce, "Me kai ma Anisa? Ka gaya min, me kai mata?" Haidar ya miƙe tsaye yana kallon Mujahid ɗin a nutse ya ce, "Ka sake ni idan ban yi ba fa?" Mujahid ya tambaye shi yana huci. Anisa ta miƙe tsaye jiki ba ƙwari tana hawaye ta hanyar stairs Mujahid ya saki Haidar ɗin. Yana masa wani irin kallo Haidar ya hanyar stairs ya shige ɗaki. Mujahid ya zube kan kujera ya dafe kan shi ranar ta yi a falo ya kwana. Ido biyu bai yi bacci ba. Ita kanta Anisa ba ta yi baccin ba sai kusan asuba Haidar ma ya ga baccin ya ƙaurace masa. Sallah ya yi har lokacin kusan ƙarfe 3 sannan ya kwanta. Washe gari da ƙyar Anisa ta tashi ta iya yin sallah tana kwance a ɗakin har kusan 10 na safe har wani jiri take gani don yunwa. Ganin ba sarki sai Allah ne ya sa ta miƙe da ƙyar ta sauko downstairs suna zaune Haidar na danna laptop. Mujahid na gefensa zaune idonsa a kan na'urar shi ma. Duk da gaba ɗayansu fuskarsu babu wani annuri ta kau da kai da sauri ganin duk sun ɗago da ido. Ta hanyar kicin a sanyaye tana shiga ta silale ƙasa. Ta kai minti 5 a haka ta ga babu abin da za ta yi a kicin ɗin. Hakan ya sa ta bar kicin ɗin ba tare da ta kalle su ba ta haye stairs ta koma ɗaki. Kukanta ta ci gaba da yi tana tausayin rayuwarta babu aminta babu abin da zai sa ta sake kwana a gidan nan. Gwara kawai ta je duk inda Allah zai kai ta. Tana kwance a haka kusan 11 ta ji an danna ƙararrawar downstairs. Hakan ya sa ta tuna abin da Pretty ta mata jiya. Hawaye mai zafi ya silalo mata ta san ita ce. Bayan kamar minti 5 aka buɗo ƙofar ɗakin ta ta ɗaga kai da sauri ta ga kowaye. Mujahid ne ya ƙaraso cikin ɗakin yana kallon ta ya ce, "Hurry up, ki sa hijabi ɗinki ina jiran ki." Ya fita da sauri ta bi shi da kallo can sai ga shi ya dawo riƙe da makullin mota cikin fushi ya ce, "Wai ba kya ji na ne?" A hankali ta ce, "Ni babu inda zani." Ya ƙaraso cikin ɗakin ya fusgo ta ya ɗauki hijabinta ya ja ta suka fice daga ɗakin. Tana kuka tsaye ta ga Haidar a bakin ƙofa yana kallon stairs alamar jiran ganin su kawai yake. Lokacin ta lura har lokacin ana danna bel ɗin. Wannan lokacin ba ƙaƙƙautawa tana kuka Mujahid ya ja ta suka shiga kicin. Ya buɗe ƙofar kicin ɗin suka fita ta baya Haidar na jin rufewa ƙofar kicin ɗin ya buɗe ƙofar falon. Haidar na buɗe ƙofar Hajiya ta shigo tana huci lokaci ɗaya tana ƙare ma falon kallo cikin faɗa ta fara magana. "Oh, sai da kuka mulmule kuka gama munafuncin ku sannan za ku ga damar buɗe min ƙofa ko?" Shi dai bai ce mata komai ba ya juya zai koma falon cikin tsawa ta ce, "Ali, ina magana kana wucewa. Wato ga mahaukaciya na magana ko?" Ya juya yana kallon ta ya ce, "To me kike son na ce miki?" Ta girgiza kai fuskar ta babu alamar rahama tana kakkanna ido ta ce, "Tun muna mu uku da kai da Mujahid ba mu zama mu huɗu ba ku fito da yarinyar nan.
Kar na tsine maka shi kuma na yi masa rashin mutunci. Haidar ya girgiza kai ya ce, "Haba mom, wai me yasa kike haka ne? Me yarinyar nan ta tsare miki a rayuwa? Marainiya ce fa, ki rabu da ita don Allah." Ta daka masa tsawa cikin fushi ta ce, "Don ubanka ni kake cewa na rabu da wacce ta jefa ɗana cikin kurkuku? Ina ruwana da maraicinta? Waye ba maraya ba a duniyan nan? Ni ma nan marainiya ce, kai ma marayan ne. Wallahi tun kan raina ya ɓaci ku fito da shegiyar yarinyar nan don na san tana gidan nan. Kuma wahalar da kuka dinga bani sai Allah ya saka min." A fusace Haidar ya ce, "To sai ki shiga ki fito da ita tunda tana ciki. Ki dinga jin tsoron Allah mana, mom." Bai kai ga rufe baki ba ta sauke masa mari tana huci ta ce, "Ni kake gaya haka? To bari ka ji. Wallahi idan har baka rabu da yarinyar nan ba, ka dawo gida ka koma kan harkokin gabanka ba, Kar sai na ɗauki fansar abin da ta ma, sannan kuma wallahi ba wanda ya isa ya dakatar da ni. Sai ta yi jin mai gadi na buɗe gate ta juya da sauri daidai lokacin da Anisa ta shiga mota ta fito da gudu tana salati. Ta yi kan motar tana cewa, "Mujahid, idan ka fita da yarinyar nan daga gidan nan, Allah ya isa ban yafe maka ba." Ba ƙaramin dariya furucinta ya ba Mujahid ba, ya ja motar ta yana dariya ya bar gidan ya ce, "Wannan kuma sai ki gaya ɗan da kika haifa, amma ni ba ni ba." Sai da suka yi nisa sosai gudun kar ta biyo su sannan ya juya yana kallon Anisa. A bayan motar ta yi jigum ta tsira ma titin ido, sai ta ba shi tausayi sosai. Zai yi magana ta riga shi ta hanyar cewa, "Ya Mujahid, ka sauke ni a nan." A sanyaye ya ce, ta yi maganar. Yana kallon ta ta madubi ya ce, "Sai ki je ina?" Ta ce, "Koma ina zan je. Allah yana tare da ni." Ya yi murmushi bai ce mata komai ba yana direbin can wayarsa ta yi ƙara ya ga mom ɗinsa ce. Kamar dai ba zai ɗaga ba ta jira sallamarsa a fusace cikin tsawa ta fara magana. "Prince, kai ka ce ba za ka ji abin da nake gaya ma ba ko? Sai wanda ka sa kanka ko? To tun kan na kai ga yi maka baki maza ka sauke yarinyar da kuke tare da ita kuma yanzun nan." Bai sake sauraron abin da za ta ce ba ya kashe wayar gaba ɗaya ransa ya yi mugun ɓaci. Zai koyi ma mahaifiyar Haidar rashin mutunci idan ba ta daina haɗa shi da iyayensa ba. Anisa da ya ta gaji da zaman mota ga yunwar da take ji. Ba ta ga sun isa inda za shi ba a hankali ta ce, "Yaya, ni fa kar ka ƙara kai ni ko ina. Da za ka min alfarma ni ka mai da ni can gidanmu na je na zauna har lokacin da Amina za ta dawo." Ya kamar bai ji ta ba ya ci gaba da tuƙinsa hakan ya sa ta maimaita abin da ta ce cikin tsawa ya ce, "Ki rufe min baki Anisa, kar na ɓata miki rai." Ba ta sake cewa komai ba ta jingina a jikin kujerar motar hawaye ya shiga sauko mata a ido. Sun yi tafiya sosai sannan ta ga ya yi fakin a wani ƙaton gida. Mai gadi ya leƙo Mujahid ya ce, "Akwai space ɗin fakin?" Mai gadin ya ce, "Eh yallaɓai." Sannan ya buɗe gate ɗin Mujahid ya shiga da motar ya yi fakin ya fito. Ya zaga ya buɗe mata ta fito a sanyaye tana ƙare ma gidan kallo. Ya gaba tana biye da shi a baya yana danna ɗaya wayarsa. Sun isa bakin ƙofar ya danna bel ita ko ta jingina a jikin bango. Saboda jirin da take gani wata yarinya da ba za ta wuce ta ba ta buɗe ƙofar ya yi murmushi ya ce, "'Yan mata." Ita ma ta yi murmushi ta ce, "Sannu da zuwa uncle, dama kai ne, shigo mana." Ya juya yana kallon Anisa ya ce, "Mu shiga." Ba ta yi masa musu ba ta bi shi a baya. Yarinyar ta ce, "Ashe ba kai kaɗai ba ne. Sannu da zuwa." Suka shigo falo yarinyar ta nuna mata kujera ta zauna, shi ma a nan ya zauna. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Anisa wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.